Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Amurka ta kai wani hari da makamai masu linzami a Siriya sakamakon harin da aka kai da makamai masu guba a Idlib a wannan makon. Dubban jama'a sun yi zanga-zanga a Afirka ta Kudu suna neman shugaba Jacob Zuma da ya yi murabus. Matakan haramta sayar da naman bauna a India na yin illa ga tattalin arzikin ƙasar tare da janyo zaman ɗarɗar ta fuskar addini. Amurka ta harba makamai masu linzami akan wani sansanin sojan saman Siriya. Farmakin da shine matakin soja na kai tsaye da Amurkar ta ɗauka akan shugaba Assad na Siriyar. Rasha dai ta yi tir da harin. Sai dai ɗazu da yamma Amurkar ta shaidawa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa za ta iya ɗaukan wasu ƙarin matakan soja akan ƙasar ta Siriya. Ƙare Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
An harba makami mai linzami samfurin Tomahawk 59 daga wasu jiragen ruwan yaƙi a tekun Bahar Rum da ya lalata wani ƙaramin filin jirgin sama kusa da Homs. A yanzu ga alamun shugaba Trump ya gamsu da cewa an aike da wani saƙo mai ƙarfi.
On Tuesday, Syrian dictator Bashar al-Assad.
A ranar Talata, mai mulkin kama karya na Siriya Bashar al-Assad ya ƙaddamar da wani mummunan harin makamai masu guba a kan fararen hula da basu ji basu gani ba, inda aka kashe mata da ƙananan yara.
The lives of helpless men, women, and children.
Waɗannan hotunan waɗanda harin gubar ya shafa kenan, da yawansu yara ƙanana, ga alamu su ne kuma suka janyo aka yi sauran ɗaukar wannan mataki. Wasu 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata fadar White House bata damu game da shugaba Assad ba, amma yanzu gwamnatin ta ce dole ne ya tafi, kuma Rasha na buƙatar ta sake tunani akan goyon bayan da take baiwa Siriyar. Ƙasashe da dama dai sun yi maraba da martanin da aka mayar wa Siriya, amma Rasha ta ce harin na cin zali ne da ya rusa dangantakar ƙasashen biyu.
It is an attack against our
Hari ne akan 'yancinmu na ƙasa, kuma ya dace da muradun 'yan ta'adda. Kuma yana zuwa ne bayan da sojojin Siriya suka murƙushe 'yan ta'addar da ke yankin.
China ma dai ta bayyana damuwarta yayin da shugaba Xi Jinping ya isa Florida domin tattaunawa tare da Mr. Trump sa'o'i kafin a ƙaddamar da harin. Harin da aka kai wa Siriyar dai na nufin gwamnatin Trump na nuna wa ƙawayenta da ma waɗanda ba sa jituwa cewa a shirye take ta ɗauki mataki.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wata motar ɗaukan kaya ta keta ta cikin masu tafiya a ƙasa a Stockholm, babban birnin Sweden, kafin ta afka ma wani shago da ke tsakiyar birnin. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce mutane akalla huɗu sun halaka, wasu ƙarin 15 kuma sun jikata. A wani taron manema labarai ɗazu, Firaministan ƙasar ta Sweden Stefan Löfven ya ce dukkan al'umman ƙasar a haɗe yake kuma suna juyayin abin da ya faru. Tun farko kuma ya ce bisa dukkan alamu harin na ta'addanci ne.
An kai wa Sweden hari, kuma dukkan alamu sun nuna cewar wannan aiki ne na ta'addanci. Gwamnati na yin duk abin da za ta iya domin taimakawa hukumomin da ke aiki a halin yanzu. A halin yanzu muna shaida wa jama'a da su ankara, su kuma buɗe kunnuwansu, musamman akan bayanan 'yan sanda. Haka kuma ina son cewa kamar yadda 'yan sanda suka ce, mutane akalla biyu ne aka kashe a wannan mummunan ta'addanci, kuma muna jajanta waɗanda lamarin ya shafa tare da iyalansu. Hakanan kuma ga waɗanda suka samu raunuka. A halin yanzu na dawo Stockholm.
Haka zalika an ji harbin bindiga a wani ɓangaren birnin na Stockholm. An rufe hanyoyin jiragen ƙarƙashin ƙasa kuma an kwashe jama'a daga babbar tashar jirgin ƙasa ta birnin. 'Yan sanda sun ce suna yi wa mutane biyu tambayoyi a game da al'amarin. Tun farko sun wallafa hoton wani mutum sanye da wata riga mai hula, suna masu cewar suna so su yi mashi tambayoyi. Jam'iyyar ANC mai mulkin Afirka ta Kudu ta fito ta nuna goyon bayanta ga shugaba Jacob Zuma. Tana mai bayyana shirin zanga-zangar nuna adawa da shi a matsayin wani yunkurin kifar da gwamnatinsa. Mako guda kenan da Mr. Zuman ya kori ministan kuɗin ƙasar, abinda ya janyo damuwa a game da tattalin arzikin ƙasar. Gadin rahoton Habiba Adamu.
Sun ce yana neman durƙusar da ƙasar. Wannan ne ya fito da masu zanga-zanga masu tarin yawa domin ci gaba da matsa lamba akan Jacob Zuma ya yi murabus.
Hakan ya zo ne bayan da a wani abu mai ɗaura kai, kusoshin jam'iyyar ANC suka yi suka akan garan bawul mai cike da cece kuce da aka yi majalisar ministoci a makon da ya wuce.
Irin yadda lamuran ke tafiya a halin yanzu, babu abin da ke tafiya daidai.
To amma shugaban bashi da niyyar barin mukaminsa yayin da ake matsa masa lamba, babu wani abin da ya sauya. Sai dai bayan tattaunawar gaggawa, dole masu sukar Mr. Zuma a jam'iyyar ANC suka sauya ra'ayi saboda saba tsarin jam'iyya. Ko da kuwa sakatare janar na jam'iyyar dole ya nemi afuwa saboda fallasa matsalolin cikin gida na jam'iyyar.
Sun gaza yarda cewar rashin amincewar jama'ar da ya shafe su kuskure ne da bai kamata a sake yinsa ba.
Bayan shafa wani mako mai cike da batutuwa, masu zanga-zanga na ƙoƙarin ci gaba da matsa lamba. Har yanzu dai batun yanke ƙauna na nan daram. To amma shugaba Zuma ya samu galabar masu sukarsa tare da sake karɓar jagoranci. Wasu 'yan majalisa sun yi murabus. To amma wani irin tasiri waɗannan lamura na daban suka yi wa ANC? Ka je duk wata unguwar marasa gata, zaka ga cewa duk da halin da ake ciki, akwai biyayya ga ANC sosai. Afirka ta Kudu dai na bin sabon tafarkin dimokuraɗiyya ne, inda har yanzu ake buƙatar magance tsafin matsaloli. Ƙalubalen shugabanci zai iya haddasa matsala tare da fito da rarrabuwar da ke cikin ANC. To amma bisa dogara akan wani muhimmin tarihi, har yanzu biyayya ga jam'iyyar na da tasiri matuƙa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Joseph Kabila na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya bayyana sunan sabon firaministan ƙasar, Bruno Tshibala, wanda tsohon mataimaki ne na sakataren jam'iyyar adawa ta UDPS. Zai jagoranci wata gwamnatin riƙon ƙwarya ce wadda za ta shirya zaɓen shugaban ƙasa nan da ƙarshen shekara. Sakamakon ƙarshe na zaɓen 'yan majalisar dokokin Gambia ya nuna cewar jam'iyyar UDP, wadda ta daɗe tana adawa kafin a yi canjin gwamnati a ƙasar, ta lashe kujeru 31 daga cikin 53 da ake da su a majalisar. Sai dai jama'a ba su fito sosai domin kaɗa ƙuri'a ba. An dai shafe shekara da shekaru da aka haramta yanka saniya a galibin sassan Indiya. A yi makonnin da suka huce kuma jihar Uttar Pradesh ta haramta har ma yanka ɓauna. Masu kishin addinin Hindu dai sun daɗe suna kamfe na hana a yanka irin waɗannan dabbobi. Gadar rahoton Abdulwasiu Hassan.
Ana aika naman ɓaunar da ake sarrafawa a nan zuwa ko'ina a duniya. Wannan masana'antar kaɗai na samar da kuɗaɗen da yawansu ya kai dala biliyan 5 a shekara. Amma fiye da makonni 2 wannan masana'antar bata gudanar da aikinta yadda ta saba ba. Wannan lamarin dai ya soma ne lokacin da Yogi Adityanath, mai kishin addinin Hindu, ya zama babban ministan Uttar Pradesh. Yana adawa da yankawa da kuma cin naman shanu, wanda galibin 'yan Hindu suke ɗaukawa a matsayin nama mai tsarki. An haramta yanka naman shanu a wurare da dama a Indiya da suka hada da jihar Uttar Pradesh, amma an halarta yanka ɓauna. Yogi ya ce manufarsa na aiki ne akan gidajen yanka dabbobin da ba su da lasisi, amma sai dai ko da waɗanda ke da lasisi ma ba su sha ba.
Makiyaya a nan ba sa kawo ɓaunarsu kasuwa, suna cewa 'yan sanda na musguna musu, sannan wasu ƙungiyoyin 'yan banga na far musu.
Gwamnatin jihar dai ta tsaya akan shawararta, amma ta ce za a ɗauki mataki kan duk wanda ya take doka.
Idan masu kasuwancin ɓauna na yin harkokin kasuwancin su bisa doka, sannan ana hana su, to wannan ya saba doka.
Mafi yawancin mutanen da ke sai da nama a jihar Uttar Pradesh dai musulmi ne 'yan tsiraru. Saboda haka akwai fargabar da ake cewa irin waɗannan manufofi na gwamnati ka iya rura wutar rikicin addini.
To a fagen wasanni kuma, kulob ɗin Liverpool ya tabbatar cewar ɗan wasansa na gaba Sadio Mane zai buƙaci tiyata a gwiwarsa, kuma ba zai taka leda har zuwa ƙarshen kakar wasannin bana ba. Mane, wanda shine ya fi ciwa Liverpool ɗin yawan ƙwallaye, ya samu rauni ne a karawarsu da Everton a makon da ya gabata. To man sauraro, ƙarshen shirin namu kenan. A madadin duka sauran abokanan aiki, ni Alhaji Jori Kulbali nake cewa mun kwana lahiya daga nan London.